Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliqa lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wa ala alihi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuri ilmi. Allahumma aftana fadlaka wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamukal qadim bil haqqi rabbul arshil azim. ‘Yan uwa ‘yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci kuma muna muku barka da warhaka. Da fatan kuma kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi, sharrin kuma da ke cikin wannan Allah ya kare mu, alfarmar sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da kalolin buƙatun na alkhairi Allah biya mar. Dukkan al'amuran mu Allah ka shige mana gaba, Allah kuma kai mana jagoranci, Allah kar ka bar mu da iyawar mu, Allah kai mana jagoranci dukkan al'amuran mu alfarmar annabi. ‘Yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. To, ga nan dai kamar da kuke ganin sa, wannan sirri na mallaka ne. Insha Allahu kuma wannan mallaka ce mujarrabin wanda sai da aka yi gargaɗi ma akai, kuma wannan aka ce in dai mutum ba aure zai yi ba, to gaskiya kar mutum ya yi ta. Sabida gaskiya za ka iya cutar da mace wannan in ka yi, in dai ka san ba aure za ka yi ba to kar ka yi ta. In kuma aure za ka yi, to insha Allahu ka yi wannan da yardar Ubangiji in dai auren mace za ka yi. Amma in dai ba aure za ka yi ba, dan Allah dan Annabi kar a yi wannan sirri. Eh, wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Ana rubuta shi ƙafa 41, ƙafa 41, kwana 7, sunanka a sama, sunanta a ƙasa. Eh, wannan ana kuma da kuka an bubbuɗa ɗin nan, to su za a saka suna. To, in aka saka wannan ƙafa 41 ɗin aka yi, to kuma za a yi ƙafa ɗaya wanda za a yi laya. Ƙafa ɗaya za a yi laya. Eh, yadda ake yin ƙafa ɗayan aka yi laya, ana tona murhu ne. Murhu wanda ake dafa abinci, in aka tona shi, in aka tona tsakiyar ramin murhun, sai a binne layar a ciki. Ita kuma wannan ƙafa 41 kwana 7 rubuta za a yi ana sha. To insha Allahu da yardar Ubangiji, in Allah so ya yarda, in dai mallaka ce kuke so, wanda kuke so ku yi, to dan Allah dan Annabi ku yi wannan ku gani. Insha Allah wannan mallaka wanda ba ma kokwanto a kanta, mujarrabin ce insha Allahu. Kuma kamar yadda muke gaya muku ne, duk inda mutum yana son sirrikanmu da shauran abubuwanmu, idan na mana alamar ƙararrawa, sannan kuma idan na mana subscribe, insha Allahu duk abin da muka saki da yardar Ubangiji, insha Allahu zai same shi. Kuma muna yawan sakin abubuwa dai a 'yan kwanakin nan, in Allah so ya yarda. Muna saki zai samu abubuwa in Allah so ya yarda. Allah dai ya taimake mu, Allah kuma ya mana jagoranci. Allah ya shiga al'amuranmu gabaki ɗaya.